Majalisar Ministocin Zimbabwe za ta yi ƙudurin gyaran dokar da za ta tsawaita wa'adin mulkin shugaban ƙasar da zai ƙara wa Emmerson Mnangagwa wa'adi har zuwa shekarar 2030. Ministocin Zimbabwe sun amince da manyan gyare-gyare ga kundin tsarin mulkin ƙasar, matakin da wasu ke ganin cewa na daga cikin ƙoƙarin tsawaita wa'adin shugaban na Zimbabwe. Gyare-gyaren, waɗanda za a gabatar da su a gaban majalisa, sun haɗa da tsawaita wa'adin shugabancin ƙasar daga shekaru 5 zuwa shekara 7, tare da baiwa majalisar ikon zaɓar shugaban ƙasa maimakon zaɓen kai tsaye daga al'umma. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa wannan na zuwa ne bayan jam'iyyar mai mulki ta ZANU-PF ta amince a watan Oktoba da shugaban ƙasar mai shekaru 83 a kan mulki bayan ƙarshen wa'adinsa a shekarar 2028, tare da bayyana cewa za a fara aiwatar da gyaran dokar da ake buƙata. Ministan Shari'ar ƙasar Ziyambi Ziyambi ya ce za a fara tantance ƙudurin dokar ta fuskar shari'a a ofishin babban lauyan ƙasar kafin a wallafa shi a jaridun gwamnati, sannan a gabatar da shi a gaban majalisa. Sai dai 'yan adawa na ganin cewa duk wani gyaran kundin tsarin da zai shafi tsawaita wa'adin shugaban ƙasa dole ne a kai shi ga jin ra'ayoyin jama'a ko ga ƙuri'ar raba gardama. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.